To fa wata sabuwa yanzu yanzun Aminu J Town ya tona asirin wata jarumar TikTok, inda ya ce lallai ranar ɗaurin aurenta aka saki bidiyon tsiraicinta, wanda sanadiyar haka angon nan ya ce ya fasa wannan aure. Sai dai wannan abin ya ɗaure kan mutanen al'umma matuƙa, ganin cewar an riga an gama shirya komai, sai ana yau ne ɗaurin aure, sannan kuma a ce an fasa wannan aure, kaga dole hankalin jama'a ya tashi. Shi dai irin wannan abubuwan da mata suke yi a kafafen sada zumunta, kowa ya san abubuwa ne wanda ba su dace ba, kuma ko da wani lokaci akan fito a gaya musu gaskiya cewar lalle su daina yin hakan, ba yanzu ne yake da matsala ba, can gaba ne yake da matsala. To amma kuma ba sa ji, inda su da zaran sun ga kuɗi ko menene sai su zo su aikata, a ƙarshe sai su zo su yi da na sani. Domin yanzu irin wahalan da aka sha kafin a ce an shirya wannan biki da duk irin abubuwan da za a kashe, an gama kashewa, a ce kuma sai ranar ɗaurin aure a ce an tarwatsa wannan aure, kaga ba ƙaramin matsala ne ba. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci mutanenmu suna amfani da abin da suka gani a zahiri ne, wanda wasu ma za ka ga iskancin da suke yi ya fi na wannan bidiyon tsiraicin da aka tura mai shi saurayin ya gani, wanda kuma ana samun irin wannan da dama. Amma su saboda nasu bai fita ba, sai ga an ɗaura aure lafiya lau, babu wani matsala. To amma kuma da zarar an ce an ga irin wannan, sai ka ga rikici ya tashi, inda za a ce an fasa aure take yanke. Wanda idan ba ku manta ba, irin wannan ya taɓa faruwa a Sokoto, inda ita ma wata budurwa lallai sai da aka gama taro komai da komai, ana dab da za a ɗaura aure, shi ma lallai aka saki bidiyon tsiraicin ta, inda saurayinta ya mata haka. A ƙarshe dai wannan aure aka ce an fasa shi. Lallai ya kamata irin waɗannan mutane wanda Allah ya rufa ma asiri suke ƙoƙari su tona ma asiri, to lalle ya kamata in dai suka ja irin wannan, to ya kamata lalle a kama su a miƙa ma hukuma, kuma lalle a sare kansu. Abin da ya fi kamata kenan, tunda dai sun je sun yi barna da yarinya, sannan kuma ita ta ƙoƙarin ta aure domin ta guje wancan barna, kuma ka zo ka saki wanda bidiyon tsiraicin nata, wanda kuma a ƙarshe kaga shikenan ka lalata mata aure, wanda kuma in ba sa aka ci ba, wata sai da daɗe ma bata auren ba, tunda dai ka riga ka zo ka mata mummunan shaida. To amma abin da ake faɗa shine ko da wani lokaci akan ba shawara cewa kar ka kuskura duk abin da zaki da namiji ki ɗauki bidiyon tsare ki tura. To amma kwata kwata zaka ga matan nan ba su jin, inda da zaran sun ga kuɗi sai su dinga turawa. Kuma wani lokaci da dama irin wannan bidiyon ana yin amfani da shi ne idan baccin kin ɗauki bidiyon kin riga kin tura ma saurayi, ya riga ya baki miliyoyin kuɗi. To a ƙarshe kuma shi ma sai amfani da wannan bidiyon ya ce lalle idan ba ki biya wannan kuɗi ba, to da ƙarshe zai sake shi a kafafen sada zumunta. Inda wani lokaci haka za ka ga namiji ya ta juya mace yadda ya ta ga dama da ita saboda tsabar wawanci. Maimakon idan irin hakan ta faru, an samu kuskure, an riga an tura, ya miki wannan barazana, sai ki nuna cewa lalle zaki ba da wannan kuɗi. Abin da ya fi kamata shine sai ki je ki ga 'yan sanda halin da ake ciki. In ya so kin ga su dole za su bibiye shi duk yadda yake a kamo shi domin a damu a dan ƙofar da wannan abu. Amma biye mishi kace zaka dinga tura mai kuɗi, to lalle ba za ka iya ba, tunda yanzu abin damfara ne dama. Idan kai baka dambare mutum fa, mutum zai dambare ka. Da dama yanzu kowa san duk mai bibiyan kafafen sada zumunta, haka za ka ga wani lokaci an yi amfani da sunan wani wanda yake shahararren jarumi a kafafen sada zumunta, ko ɗan siyasa, ko wani fim, ko wani jarumin fim, sai ka ga ana amfani da sunansa ana cutar da al'umma. Kuma sannan shi wannan aka cutar saboda wawancin daƙiƙanci sai ce a'a, asalin wancan mai suna da ya gani to shi yana tunanin lalle shi ne cutar da shi, alhalin kuma ba shi ba ne ba. Kuma kullum mutane irin wannan sukan fito su bayani idan an buɗe account da sunan su ce wannan account ɗin ba nasu ba ne ba, inda suke ƙoƙarin su ce ma wanda ya buɗe wannan account za su ƙoƙari su kamo shi. Duk da dai kamo shi lalle ba shi ne mafita ba, domin yau in dai ka riga ka shahara a kafafen sada zumunta, to kai dai kawai ka toshe kunnenka in ka san baka yi aikin ɓarna ba. Babu yadda za a yi kai a zo a kama ka da sunan kai aikin ɓarna, tunda duk wanda zai aikin ɓarna da shafinsa za a yi tracking shi, za a kama, ba fa kai za a kama ba. To ka ga me ka ce za ka ɓata lokacinka idan mutum ya buɗe account da sunanka yana cutar al'umma, ka ce wai kai dole wannan account ɗin sai ya rufe shi, ko kuma dole sai ka ƙarar shi? Kaga ba za ka iya ba. Domin yanzu a cikin 'yan wasan Hausa ko a jaruman TikTok za ka samu mutum ɗaya ne saboda mutum 1000 sun buɗe account da sunansa. Idan ya ce yanzu zai je ya dinga shari'a da waɗannan mutane wanda suka buɗe account ɗin da sunansa, shin da wa zai shari'a? To kaga kwata kwata ma TikTok ɗin zai daina yi kenan, ya dinga shari'a kullum yana ofishin 'yan sanda. Yau in an kama wannan, gobe ya je can, jibi ya ce haka da dinga shari'a a ƙarshe har ya ƙara kira yau ta duniya akan shari'a. To amma kaga dukkan su idan ka tattara kai watsi da su, duk abin da suka dama su je su yi, kai dai account ɗinka kowa ya riga ya san shi, kuma kai ga abin da kake yaɗa kuma kowa yana gani. Kuma idan an yi tracking, babu yadda za a yi tracking a zo a kama ka, sai dai idan an tashi zalunci kamar yadda aka taɓa yi wa Sultan, tunda shi ma ka gani.
Bidiyon shi ne aka ɗauka aka haɗa editing na ƙarya aka sa a wani account. To amma saboda Najeriya, saboda son zuciya, DSS dama suna kulace da wannan bawan Allah, sai suka fake da haka, sai suka kama shi. Inda aka kai shi aka tsare shi, bai ji bai gani ba, akan laifin da bai aikata ba. To sai dai idan an ga daman yi maka haka, to lallai za a yi maka haka. Wanda kuma su jami'an tsaro, duk wani bidiyo da kake kalla a wayanka, sai riga sun san wanda kake amfani da shi, sun san kuma wanda baka amfani da shi, sun san bidiyon da ka posting ɗinsa, sun san kuma wanda baka posta ba. To amma kuma saboda tsabar son zuciya, in ana kin gaskiya, sai ga an yi wasa da hankalin jama'a, kuma an kama wanda bai laifi ba, an je an tsare shi. Domin idan ba ku manta ba, kuna ganin ko babban malamin addini Sheikh Sani Halifa wanda yake garin Zaria, kuna gani irin wannan sarran aka yi mishi. Ga wani can suka je suka yunkurin juyin mulki daban, amma kuma shi a ƙarshe yana ji yana gani aka kama shi aka tsare shi. Wanda kuna gani yanzu ya kwashe wata guda tun yan ɗariƙar Tijjaniya suna fitowa su kira kira akan a saki wannan bawan Allah. Kai Hausa ma har sun soma gajiya, sun fara haƙura, tun da ganin cewa lalle wannan kamun da aka yi mishi ba kamu ne wanda ake so a sake shi ba, kuma kamu ne wanda ake tarin lalle ana son sai an halakar da rayuwarsa, kamar yadda aka yi mishi Ibrahim Zakzaky. Kuna ganin shi ma lokacin da aka ce an kama shi, sai da ya kwashe shekaru 6 a tsare da wasu 'yan watanni, ba irin kiraye-kirayen da ba a yi ba akan a saki wannan malamin addini, amma kuma lalle gwamnati ba ta sake shi ba. Haka aka ci gaba da riƙonsa. A ƙarshe da har sai da aka haƙura aka ƙyale tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a wancan lokacin, in ya ga dama ma in zai yanka ne ya ci naman sai ya yanka ci naman sa a ƙarshe a banza. Sannan wata kotu da ba dama aka sake shi. Gashi da za ga a zahiri an ce lalle ita kotu tana gaba da kowa, to amma wannan faɗa ne a baki, ƙarya ne. Kotu tana gaba da talaka, amma banda shugaban ƙasa, domin kwasan shugaban ƙasa cewa lalle ya fi ƙarfin kotu kuma yana gaba da kotu. Domin irin abubuwan da manyan ƙasar nan suke, za ga ai ana kai su kotu, to amma kuma me ake? Ba wani abu ke yi. Mafi yawanci yanzu idan kaga an je kotu ka yi laifi an maka hukunci, to lalle kai talaka ne. Amma matuƙar manya manya ne daga cikin manyan ƙasar nan, za ga babu wani abu da suke. Wanda kuma a ƙarshe ma za ga mutum ya je a yanko takarda, wanda ita wannan takardar ta kotu ce kuma wanda za ta hana a kama mutum duk irin ɓannar da ana ji ana gani, sai za a ce za a je a ci gaba da shari'a. Wanda kuma dama inda aka ce za a je a wannan shari'a, ba abu da zai faru. Tunda ko shi yanzu wannan Sani Halifa, idan da a ce lalle ba kama shi aka yi da ƙarfin da aka je aka tsare shi ba, a an je an yanko mai takardar sammaci ne a je kotu a dinga shari'a, kowa san cewa lalle bai tsaro ba. Domin ɗaliban su ƴan ɗarikar Tijjaniya mutum dubu nawa ne lauyoyi wanda za su iya zuwa lalle su kare shi ba tare da an samu wani matsala ba. To amma kuma kaga tunda an kama shi da ƙarfin da an tsare shi ba tare da bi a hankali ba, kaga ba da zai iya. Tunda zai yanzu shi kanshi wannan babban malamin addini, lalle ƴaƴansa da matansa da ƴan uwansa ya sa cikin tashin hankali na riƙe wannan babban malamin addini. Kuma duk wata hanya da ya kamata su bi su tabbatar an saki wannan malamin addini sun bi, amma an ƙya sake shi. A ƙarshe dole kaga sakura in jami'an tsaro sun riga sun kashe shi. Kuma a ƙarshe saboda renin wayo, za ka iya ganin an ɗauko gawarsa an kawo gida, inda za ce lalle ya kamu da wani ciwo ne. Domin haka jami'an tsaron Najeriya suke, ana ji ana gani za su kama mutum da lafiyarsa, a yi su ba da belin shi, su ki ba da belin sa, amma a ƙarshe a je a dinga azabtar da shi har sai ya mutu. Kuma sannan in ya mutu sai a ce za a ɗauko gawar shi a dawo da shi gida, a ce lalle ya mutu ne sanadiyar wani ciwo. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, da danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ga sha ɗin bidiyon nan kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Ku zo ku sha labari, an fasa auren wata 'yar TikTok. Ranar da za a ɗaura mata aure, ta tura wa wani saurayinta bidiyon tsiraicinta. A ranar ɗaurin aurenta da wani, ya tura ma wanda zai aure ta bidiyon tsiraicinta. A daidai gun ɗaurin auren aka ce an fasa auren. Kuma 'yar TikTok ce, kuma kun santa, na santa, kuma sai na gaya muku wace ce. 'Yar TikTok ce ta yi wa saurayinta bidiyo na tsiraicinta ta tura masa. Suna cikin soyayya suka zo suka rabu. Ta samu miji za ta yi aure. Ranar aurenta, a daidai gun ɗaurin auren, saboda ya cuce ta, ya zalunce ta, ya hana ta aure, ya nemi namban mijin da za ta aura. Sai da aka zo aka taru a masallaci, ya je ya tura masa bidiyon tsiraicinta, wanda a daidai lokacin mijin ya janyo luwalin shi gefe, ya ce mai an fasa ɗaurin auren nan. Kar ku manta, gidan su yarinya fa an gama tara mutane daga garuruwa, har daga ƙasar waje sun zo, daga ƙasashen waje an zo ɗaurin auren. Shi ma gidan iyayensa an gama tara mutane, ‘yan uwa da abokai sun yi anko, ƙawayenta sun yi anko, ƙanne sun yi anko, an yi ankon iyaye, an dafa abinci, an yanka shanu, ana cikin hidiman biki. An je gun ɗaurin aure, masu dinner sun gama decoration ɗin su, kar ku manta, masu ɗaukan amarya sun shirya, an shirya ɗakin amarya, har an kai kaya an yi jere. A gun ɗaurin aure, shi wanda zai aure ta ya turo bidiyon ya ce wallahi gashi gashi. Shi kuma angon ya ja alwalin shi gefe da waliyin yarinya, ya ce ya fasa ɗaurin aure. Aka tambaye shi dalili, ya ce wallahi ba zai faɗa ba, amma shi ba zai aure ta ba. Aka koma gidansu iyayen yarinya, aka gaya musu miji ya ce ba zai yi auren ba. Me ya janyo? Ta yi bidiyo tsirara ta tura ma wani tsinanne saboda daɗi soyayya. Duk ɗan durin wanda ya ce ki min bidiyo tsirara ki turo min, ki ce mai ya fara miki samfur ya turo miki, ke baki sanya ake ba. Daɗi soyayya, idon ku ya rufe, ba ku da hankali. Ku ɗau private part ɗinku. Duk wani abu da aka ce private ne yana da mutunci.
In aka ce ma private jet ne, very expensive. Private hospital ya fi kowanne tsada, private school ya fi kowanne tsada. Amma ku da ke yan iska ne, private part ɗinku ne bai da mutunci, bai da wani daraja. Za ku iya ɗaukan shi a waya ku tura ma wani ɗan wahala. Jama'a, duk wanda yake so ya kalli cikakken labarin nan da inda abin ya faru, true life story, tafi page ɗin Lilin Baba, ka je ka rubuta "Aure Na, Aure Na". Wallahi labarin gaske ne suka mai da shi fim. Ku je ku kalli wannan labarin a page ɗin Lilin Baba, za ku ɗauki darasi, za ku daina tura mu maza tsarecinku, za ku gane abin da kuke yi kuskure ne na ɗaukan tsarecin ki tura mu wani ɗan wahala tsinanne. Ku tafi page ɗin Lilin Baba, ku je ku kalli wannan fim ɗin.
Wannan Nura da ya lalata yaran mutane kusan guda 15, yanzu ake magana an tashi da tara. Babu wanda ya ba da gudunmawar lalata yara da goya masa baya irin matarsa. Ke dabbar ina ce? Ku tsaya ku ji. Mata da yawa da ake cewa mace uwa, to wai ba a kan 'ya'yanki kaɗai kike uwa ba. Miji an san mijinki ne, amma tabbas wani abun uwarsa ma ba za ta san halinsa ba kamar ke matarsa. Wallahi uwar da ta haife sa ba ta san halin da yake ciki ba, ba ta san wata ɗabi'arsa ba kamar ke matarsa. Kina ina? Kina ina? Da yawan mata da suke sa ido akan mazajensu, suke binciken wayan mazajensu, suke kaza akan mazajensu, su tsaya su tsare akan mazajensu, wallahi al'azimu ko a gurin Ubangiji ba su da laifi. Saboda irin haka ne. Kina ina aka lalata 'ya'yan mutane? Ku saurari bayanan yaran nan da kyau ku ji. Kuma ordinary president, ya kamata ka gayyato matan nan ita ma. Ya faɗa ma yara kan cewa shi baya ma son auren. Yara ya faɗa ko DPO da ya magana da shi, baya ma son auren. Ke biki fahimci haka ba? Billahi la'azimu la ilaha illa huwa, da yawan mata ina samun, na samu complain na matan da suke zargin maza. Na samu cases da yawa sun fi 20 irin wa'annan. Mace za ta kawo min complain akan tana zargin mijinta. Wata mata tabbatar da haka, don akwai wata a Sokoto ne, ba na taɓa mantawa, ta kawo min complain ɗin, ta ma kama shi kirikiri, sai ya bata ya ki mu'amala da ita, amma sai ya shiga bargo yana chat da wani abokinsa, har da video call suke. Ta gani da idanta, ya ki fuskantar ta. Ubanki ne shi da ba za ki iya rabuwa da shi ba? Ko an ce miki idan ba shi ba, ba za ki taɓa samun mijin aure ba? Sannan daga ɗabi'unsa, wallahi bari in faɗa miki, akwai mummunan infection da ake haɗuwa da shi wanda yana da wahalar magani. Duk namijin da yake bi ta baya ya zo ke kuma ya yi mu'amala da ke, wallahi kika kamu da wannan infection ɗin, kin shiga uku. Na ga irin case ɗin kala-kala. Allah shi ke da magani, amma wallahi yana da wuyar magani. Ba ni ba, ku tambayi masu magunguna da yawa da za su kawo muku irin wannan, da za a kawo musu irin wannan case ɗin. Ki ga mace in kika bibiya abin da mijinta kenan yake yi, amma kin zauna da shi, ke ga wawuya, har kika ba da dama aka lalata 'ya'yan mutane. Ke kika ba da dama. Kika ga namiji ya fiye ce miki fita unguwa, ba duka ba, fita unguwa, je kina ina da kaza, kuma shi yana cikin gida. Yaran fa abin da suke faɗa kenan. Zai ce matarsa ba ta nan, in suka je matarsa ba ta nan. Ke dillaliya ce ko Allah bai miki duwawun da ki zauna a cikin gida ki ibada aure ba? Uwar yawo, Mario, kullun zirga zirga. Wallahi wallahi ba shi kadai Allah zai yi hisabi da shi ba, da yaran nan har da ki. Kin ba da babbar gudunmawa, kin ba da babbar gudunmawa, saboda inda 'ya'yanki ne zaki saka ido sosai a kansu. Ni shi yasa nake cewa ban yadda da kowa akan ɗa ba, wala mace wala namiji. Ƙalubale gare mu iyaye. Lokaci na bacci ya wuce, ya wuce. Duk yanda kika kai da tarbiyya da tsare yaro, wani yana nan yana bibiyar ki, wani ma na jikinki ne. Dole mu tashi mu dinga addu'a, mu dinga saka ƴaƴan musulmi baki ɗaya. Ke ma sai Allah ya duba naki. Amma mata, wai ki fuskanci namiji yana cikin wannan halin, wai ki zauna da shi, to dan ubanki ko ubanki ne shi, wallahi ya sa miki infection ɗin nan da nake faɗa muku. Kin riga kin lalace, kin gama yawo. Kin san kwandem? Allah.
Dai ya kyauta, Allah ya rufe asiri, amma a gayyaci wannan mata, ita ma ta ba da babbar gudunmawa akan wannan abu da ya aikata. Tunda ba kanin ubanki bane ba shi, ba a ce miki dole ki zauna da shi ba.